وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على رضيت بالله ربا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akwai wanda suka aiko ta mail ko suka aiko ta cikin abin nan, sai dai tambaya wanda ya ce assalamu alaikum malam, shin yana iya yiwuwa mace ta shayar da jikarta? Na gode, Allah ya ƙara lafiya, daga Ibrahim Nasir. Zai iya yiwuwa mace ta shayar da jikarta? Yes, zai iya yiwuwa. Amma sai dai idan mace ta shayar da jikarta a rubuta tarihi cewa babu aure tsakanin ƙanwar mahaifiyar wannan ko yarsa da shi. Mun samu irin wannan a baya. Kun san ya halatta a auren wa da kanwa, waɗanda suke 'ya'yan wa da kanwa, ko 'yan mazazar ko 'yan matazar ko 'yan namiji da 'yan mace, za a iya yin aure. To amma in ya sha nonon kaka, to wannan auren ba zai yi ba. So da zai zama da babarta da babarsa da shi sun yi tarayya a nono ɗaya. Kaga wannan halaccin ya ɗauke saboda shan nonon nan da yi. To irin wannan ne aka yi sai da aka haifi 'ya'ya biyu muka samu labari. Da babarsa da babarta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma shi sai babarsa ta rasu yana ƙarami. Sai aka ɗauko shi aka kai wa kakarsa wacce ta haifi babarsa ta haifi babar yarinyar, sai ta bashi nono. Da ta bashi nono ba a kiyaye wannan tarihin ba, sai kuma da suka girma sai aka haɗa aure, tunda ainihin haɗa auren halal ne in banda wancan nonon da aka sha. To sai da aka haɗa auren an haifi 'ya'ya guda uku ne yana jin ko biyu, sai kuma suka ji faɗakarwa ana cewa idan ka sha nono tare da babar yarinya, to babar yarinya ta zamo 'yar uwarsa ta shayarwa, ga ta ƙanwar babarsa kuma ga ta 'yar uwarsa ta shayarwa. Tunda nonon da babar yarinyar ta sha shi ma ya sha, kaga yarinyar ta zamo ƙanwarsa ta shayarwa. So da sun sha nono tare da babarta, kaga ita ba zai aure ta ba. Su kuma ga soyayya, ga zaman lafiya, ga shi an haifi zuriya. Da suka ji abin suka ce su gaskiya sai dai su taso daga garinsu su zo nan su same ni. Suka samu wani babban malami a Kaduna ya bugo min waya musu hanya suka zo. Na ce su min bayanin abin dalla-dalla ina rubutawa. Kai wace ce babarka? Ya ce babata yar babar ita wannan da nake aure ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na ce to ɗaya kenan. To ya aka yi? Ya ce to ni babata ta rasu ina ƙarami, sai aka ɗauko ni sai aka kai ni wajen kakata, wato baba babata baba babata, sai ta shayar da ni ita a nononta na sha. To da na girma shine aka yi wannan auren. Ce ina ai ba ma wani saɓanin mazhaba, da ma za a samu ko malikiya ko shafi'a ko a'a, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. So ba ka da hanyar da za ka yi, ta zama akhawatukum min ar-rida'a, ta zama ƴar uwarsa ta shayarwa, wato ya sha nonon babarta, da haka ta zama ƴar uwarsa wanda suka sha nono ɗaya da babarta. To da babu aure tsakaninsu. Suka ce to yanzu ya za a yi? Na ce ai abin da aka ɓata gyara ake. Ƴaƴan ba, na ce ƴaƴa ba su da problem ai, tunda ba a sani ba aka yi. Ƴaƴa za su ci gadon babansu, za su ci gadon babansu, suna nan ba su da wani matsala. Amma kuma ku yanzu ba za ku ci gaba da aure ba. Yarinya nan ta dinga ihu, ta dinga kuka, ita tana son mijinta. Ta ai ba maganan so ko ki ba ne yanzu, magana ce ta shari'ar Allah. Mu ma mun tausaya miki, amma ko dole shari'ar Allah tana gaba da tausayi. So kin ga shari'a ba ta yadda ku ci gaba da aure a wannan yanayin ba. So dole a haƙura. Suka kwashi 'ya'yan tana ta kuka, yana lallashin da suka tafi. Ce musu to wannan shine abin da shari'a ta ce. So nace su tsaya a rubuta musu takarda, a rubuta musu fatawar, aka zuba musu hujjoji, a ba su kwafi su tafi da shi. Cewa auren su babu shi, amma kuma 'ya'yansu suna nan za su ci gadon baban, za su ci gadon babarsu, tunda ba ganganci aka yi ba. An yi auren ne akwai shubaha ta rashin sani da ita ce ta sa ba za a ce 'ya'yan wato ba na halal ba ne, 'ya'ya na halal ne. To irin wannan tambayar ce shi Ibrahim Nasir ya yi. Wani kuma ya ce dangane ga sallar juma'a ne, idan mutum ya rasa raka'a ɗaya a lokacin da zai cika, zai bayyana karatu ne ko ɓoyewa zai yi? Bayyanawa zai yi. Yadda liman ya bari haka za ka yi. Idan mutum ya zo juma'a zai iya samun kansa a hali huɗu.
Ko ka samu raka'a biyun cif, ka ga baka da matsala. Raka'a biyu aka kama biyu ka samu. Ko ka zo ka samu ɗaya, sai ka yi me? Sai ka ci ko ɗaya. Ko kuma ka zo ka tarar an ɗago ruku'u daga raka'a ƙarshe. Kaga me ka samu a nan? Ka samu juz'in juma'a, amma ko baka da juma'a, saboda baka samu cikakkiyar raka'a ɗaya ba. Kana shigowa masallaci an ce sami Allahu liman hamd, to liman da ya ɗago daga ya ɗaga tsaye kafin kai ruku'u, to wannan raka'ar ta riga ta subuce maka, to kuma ita ce ta ƙarshe. Kaga za a ƙarasa juma'a da shi, amma kuma ya tashi raka'a huɗu zai yi, saboda ba a yin juma'a mutum ɗaya ƙwal. Ba za ka tashi ka ce to bari in yi juma'a ta ni kaɗai ba, dan za ka iya juma'a kai kaɗai, wani ma zai iya zo binka, kaga sai a yi juma'a 10 a masallaci. To sannan na huɗu shine wanda shi bai ma samu ya zo an yi sallama ma. To sai kuka zo ku 10, kuna zuwa masallacin juma'a kuka tara an yi sallama, to ba za ku yi jam'in azahar ba ko ba za ku yi jam'in juma'a ba, sallu furada, sai dai kowa ya azahar ɗinsa shi kaɗai. Ita ma azahar ɗin ba za a yi jam'in ta ba, kowa azahar ɗinsa zai shi kaɗai. Shine fatawar Abdullahi dan Mas'ud wanda salaf suke kai. To
Malam, ko da sun koma gida ne misali da suka
a nan dai masallacin, in misali zan ba masallaci su zo masallaci ba, a gida suke kawai, suna zuwa suka tara an idar sai suka juya gida.
suka ce mu je an idar idar.
To in suka je gida suna iya azahar ɗinsu, amma a masallaci ba za ku bayan an gama sallar juma'a kuma ka zo ka tara ana wani jam'i ba. In ka buɗe ƙofa wannan jam'i sai ka ga 20 ma, kowa ya zo sai ya kafa jam'insa, kowa ya zo ya kafa jam'insa saboda bai samu juma'a ba. To wannan shine hali huɗu da mutum zai tsinci kansa a lokacin da ya zo sallar juma'a. Ko ka samu raka'a biyun duka, ko ka samu ɗaya, ko ka samu ƙasa da raka'a ɗaya, shi ma sai ka yi. So a halin farko ka samu biyun ka daidai, inda ka samu ɗaya ka ci ko ɗaya, inda baka samu ko ɗaya ba kuma kai huɗu, inda kuma ka zo ka tara an yi sallama sai kai azahar huɗu, amma ba za ku yi jam'i tare da wani ba. To sai me tambayoyin kenan ko? Sai me?
Ana akwai wata amma ba a cikin karatu.
Bismillah. Bismillah. Su ma na ba karatun ba ne.
Malam, wani ne ya yi tambaya kan cewa kasuwanci ne za a yi tsakanin mutum biyu.
Eh.
To shi ya san darajar kayan, misali kamar kayan air condition, kuma shi yake son kayan amma ba shi da kuɗi.
Na gane.
Sai ya ce da abokin cinikin, to mu je ka saya. Ma'ana da suka je wurin sai ya ce to kaga kayan nan za su yi kaza. Da aka yi cinikin shi kenan sai ya ce to shi ni na yi ciniki, ni tunda ni san darajar su, kai kuma biya. Da ya biya sai ya ce to yanzu abun ka zan saya. Ka biya, to yanzu zan saya kuma abun ka sai ka ɗora riba. Ka ɗora mun riba, in ka ɗora mun riba sai mu tafi ka bani. Hakan yayi?
A wannan ai dabara ce aka yi, abubuwa ne kusan guda uku aka haɗa su guri guda. Na farko shi bai da kuɗin siyan kaya amma ya gansu da arha,
Eh, kuma ya san su.
kuma ya san su can an siya za a ci riba, sai je kai wani ya siya ko?
Eh.
Sai kuma yake so wanda ya siya gurin sa ɗin nan tunda shi ya san nawa ya siya, kaga shi ya tashi siya a hannunsa shi ma zai siya da arha. Wataƙila ya kaɗan.
Kuma ya ɗora masa riba kamar ya saya 10,000 sai ya ce to ni sai mu je.
A to waye ce ka ɗora mutum ga abin da za ka ɗora masa? Ai kawai abin da ya kamata ya yi in yana son ya samu halal, ya ce masa to kai na samu kaya masu arha, za mu je ka ban kuɗi in siyo, kai da kuɗinka sai mu yi mudaraba. Idan na sai kayan nan, kai da kuɗi ni da aikin siye, idan na siya muka je muka siyar, ribar da aka samu a kai sai mu raba, kai da kuɗi ni da aiki. Tun yi haka halal ta fito fiye a halal. Shi ya ba da kuɗi, shi kuma ya juya kuɗi. Kuma dama abin da ke faruwa, wani sai kaga ƙwararren ɗan kasuwa ne ba jari, wani kuma ga jari bai iya kasuwanci ba, yana shiga kuɗin zai rushe. Wannan sai dai ya zauna gindin bishiya yana ta fifita, ga ƙwarewa amma ba ko sisi. Shi kuma wannan ga kuɗi ba ƙwarewa, ce zo kai dama ƙwararren ɗan kasuwa ne, ce wallahi ai rashin jari ne matsala ta kawai, amma abubuwan da za a siyo a juya na san su. Ya ce to kana da amana tsakaninka da Allah, zan baka kuɗi, ka je ka dinga siyo kayan muna raba ribar. Shi ai ba komai, wannan ai kuɗin ne dama ka sa ka gani a gindin bishiya ina ta fifita, inda kuɗi ai ba zan zauna a nan ba. Ya karɓi kuɗi ya je siyo kaya, yana zuwa ai abin da Nana Khadija ta yi da Annabi alaihi salatu wassalam kenan ko mudaraba kenan, shi ake kira mudaraba, ɗaya da ƙwarewa ɗaya da kuɗi, ko kuma sharika, ana kiranta sharika.
Gashi.
A haɗu a shaya, kai da ƙarfi shi da aiki, ko kai da kuɗi shi da dabara, sai a haɗu a yi aiki tare. An samu riba a raba, ya ɗauki kasansa shi ma ɗauki kasansa. To da haka ya yi ta ba shi da matsala. Amma yanzu shi kawai ya zama dillali ne na hanyar nuna wa mutum ya sai kaya mai arha. Kawai abin da zai ce sallame ni.
Kuma shi zai saya kayan.
A'a, ai ba shar in ya ce ba zai masa ba fa. Shine tunda ba dama kawai mutum dole cewa su yi in siya a gurinka. In ya siya yanzu nasa ne, shi ko bai da dama ya sa masa sharaɗin in ka siya ni kuma sai na siya a gurinka. Domin zan ce maka je ka sai motar nan ta yi arha, amma kuma za ka siya ni zan siya. Kaga na sa maka ciniki da sharaɗi. Yanzu kai in ka siya kana da yanci ka siya wa kowa ba sai ni ba. Amma na ɗaure ka da cewa sai ni za ka siya wa, kaga na danne maka yancinka na mallakar dukiya da sarrafa abinka. Ni ko ba da ko sisi, amma na sa maka sharaɗin, sai ka ce kai tsaya, ba dai ka kai da na siya ba. Ya ce to in wa'ai 10,000 je ka. Cewa sai ya siya masa shi ne matsala. Da wancan ya masa kai zo, na ga wasu kaya masu arha, in an siya za a ci riba, amma ba zan nuna maka ba sai in ka yadda ni zaka ba kuɗin mu je in siya. In na siya ni zan je inda za a siyar, ko mu je da kai ka tsaya ma kana kallo a gabanka. A saida za a samu riba, in an samu riba zan ɗaunawa kai kuma ka ɗauna ka. Ya ce to mu je. Ka je kawai kana kallon su ana ta ciniki, aka kwaɗa ciniki, kai ka zaro kuɗi ka bayar ko kai transfer kuɗi. Shikenan ga kaya kana kallo. Ya ce to bari, ya je ya tafi yana ta buge-bugensa ya je ya siyar. Sai aka samu riba ta ninka ma. Aka ce to dama ya muka yi, dama mun yi za mu raba daidai. To yanzu miliyan 1 ka siya, an siyar miliyan 2. Kai kana da 500,000, kai mai kuɗi, ni ko mai dabarar ina nima da 500.
Kuma ga kuɗinka.
Kuma ga kuɗinsa. Dama sun ce wala yuqsamu ribhu illa iza naddara asul mali. Mai risala ya ce ai ba za a raba riba ba sai uwar kuɗi ta fito. Irin masu cewa ɗinan zo sami ka su ce ga ribar da aka samu, to ina uwar kuɗin?
Kuma tana can sai aka juya.
Ta yawa cikin uwar kuɗin da ake tsakuro ma. Wani ne ya ba wani wai miliyan 2, wani wata zai dinga ba, duk sati zai dinga ba 50,000. Shi ya kawai koma inuwa ya zauna, ya ba da miliyan 2. Ashe a cikin kuɗin yake kama 50,000. In ya ci ya ci, in sati ya kama 50,000. In ya ci ya ci, in sati ya kama 50,000. Shikenan sai da aka zo wani lokaci sai aka daina ka 50,000 ɗin. Sai ya tambaya ya ce wallahi kuɗin nan sun lalace. Sai kamar ya sun lalace. To da kake karɓar riba ka tambayi da ke samo ta, yanzu kuma lalacewa suka yi. An yi asara. Sai ka karɓi asara da ka karɓi riba. Ya lissafa ya ga kusan rabin kuɗin sai ya karɓa, an cinye rabi. In ya ci 50 sai ya bashi 50, in ya ci 50 sai ya bashi 50. Kaga son banza ne. Ka tashi ka shiga kasuwa mana ai aiki da kai ka ga inda kuɗin ka suke. Amma kowane ya ce zai dinga baka riba, kai baka ganin me ake yi. Ka uwar kuɗin ce zai dinga gutsuro ma a ciki, ya ci rabi ya baka rabi, ya ci rabi ya baka rabi. Yanzu wani aka yi wa matarsa, ma'aikaciya ce matarsa, sai ya ce to yanzu za mu yi aure da ke, tunda kina aiki ina aiki, gidan hayan nan sai ki dinga biyan kuɗin hayan, ne kuma sai in dinga ɗaukar nauyin abinci. Ta ce a ka kyauta. Shikenan tana ta biyan kuɗin haya. Shekara ya zo ya ce ai kuɗin nan sun ƙaru, mutumin ya ƙara kuɗi, ya ta ƙaro, ya kawo rasi ya bata, ashe gidansa ne.
Ya ƙara.
Duk shekara 25 ɗin nan da take ta biya, in ta biya to a ciki kuma zai zo ya mata cefa ne. Ashe nata kawai ake ta ci. Sai bayan ya rasu sai kuma aka zo ta ce to ai sai mu kwashe kaya gida, aka ci gidan haihuwa. Ai namijin ki ne, kamar ya namiji, ai tun asali ma na sani. Amma shekara 25 yana karɓe min kuɗin haya, ya te min addu'a na ba da kuɗin haya, ta tsinewa. Ta ce to ni yanzu abin da ya fi bani takaici da ya ta tsinewa mai hayar, ashe kansa yake ta tsinewa.
Kada ya kamata za mu zama.
Ashe duk kazar da ake ci tana ta addu'a ashe da kuɗin. Kai, ɗan adam ya gane hali.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, misali mutum ya ba da misali fili waƙafi a gina waje haka ko makaranta ko gidan marayu. To amma ba a samu, misali ba shi da kuɗin da zai gina ko kuma ba a samu ba, a iya siyar da wannan wajen a je a kai kuɗin wani waje a gina.
Dama abin da suka ce abu biyu ke sa a sai da waƙafi. Na farko idan waƙafin ya kasa, wato mutum ne ya zo sai ya ce a yi gida na masaukin baƙi Kuma sai ya zama ba wuta, ba ruwa, ba maintenance, ba kulawa, ba kaza. To sai aka cewa aka bar gidan haka zai lalace. To sai a ce to a sarrafa wannan wakafin zuwa wani wakafin. Sai a ce to wannan gidan yanzu zai nawa? Sai aka ce gidan nan zai miliyan 20. Sai a ce to in an sai da shi za a iya zuwa a yi kantina. Tunda shi wakafi in baya ba da kuɗi to dole ya lalace. Sai a sai wani guri a bakin titi a yi kantina. Kantina su dinga kawo kuɗi. To sai a ware kuɗin da za a dinga ko tallafa marayu ko masu neman scholarship ko zawarawa za su yi aure ko marasa lafiya. Sai a ce to nawa za a dinga karɓa duk shekara? Misali sai aka yi kanti 10 kuma ana ba da 100,000 100. To kaga za a dinga samun miliyan 1. Sai a zo a ce to shi nazirin wakafi wanda yake kula da wakafin, sai a ce to shikenan yanzu za ka dinga karɓar miliyan 1 duk shekara, kai ka ɗau 10% 100,000 naka, sannan kuma ka saka 50% na wannan a cikin tallafin marayu, sannan ragowar kuma ka sa cikin tallafin masu ciwo da marasa lafiya da kaza da kaza, kuma ka dinga rubuta report. To kaga wataƙila kuma a ce a ware wani 10% saboda kula da maintenance na gurin, don wata za a iya zuwa a ce kaza ya ɓaci, mai haya i gyara. To kaga abin sai ya zama yana da rai. To suka ce za a iya sarrafa, ko kuma masallaci ne aka yi shi ko makaranta, sai jama'a suka tashi aka bar unguwar, ya zama gurin ba shi da amfani, ko kuma titi ya biyo ta kai, gwamnati tana buƙatar ta yi titi a gurin. To sai a ce to ta biya kuɗin, sai a je wani guri a sake yi. Abin da ba za a yi ba shine ba za a cinye abin ba, sai dai a sake sarrafa shi a cikin wani abu mai rai da zai ci gaba da za a ci gaba da moriyarsa. Shine ma'anar tasrifi a cikin waƙafi. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.